بسم الله الرحمن الرحيم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين. فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح الأقيم. ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين. فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون. فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة الدنيا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato yau shine ranar 5 ga watan 5 shekara 2022 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo mu garin Dabai, Ɗanja Local Government, Katsina State, a nan cikin Najeriya. Bari gani na dutsen ma ni duka zuciyata da komai ina Dabai ne, nan hoto ne. Yau gashi Allah ya kawo mu Dabai, Ɗanja Local Government, Katsina State, a nan cikin Najeriya. Taken karatunmu na yau shine ɗan Afirka, bawan Allah. To, ta ya aka yi muka ce ɗan Afirka, bawan Allah? Jarabta ta farko a duniya shine ka ƙyalla ido ka ga ashe a Afirka aka yi ka. To, rubuta ta lamba ta ɗaya jarabawar da kake ciki, jarabta ka sa ta lamba ɗaya. Domin idan ka diba tarihin da Ƙur'ani yake badawa, za ka samu ni'ima ce da kwanciyar hankali ke sa mutane su kafirce. To, amma shi ɗan Afirka ƙarhin hali ne kawai. Ka diba tarihin Ƙur'ani, ranar da za a sa ‘yan wuta wuta ma sai an masu cewa daɗi ne kuka jiye maku yawa, wa yawma yu'radul lazina kafaru alan nari azhabtum.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها.
Haya kamme ɗaya biha waƙafi kajin. Allah ya ce wa yawma yu'radul lazina kafaru alan nari gidan biyu. Ranar da za a gitto kafirai akan wuta, ga su ga wuta. Sai Allah ya ce azhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya. Kun tafiyar da jin daɗinku da holewarku da sheƙe ayakku a rayuwar duniya, wastamta'tum biha, kun ji daɗi, kun more. To yau, fal yawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi alhaqi wa bima kuntum tafsukun. Allah zai ce to sababiyar jin daɗin da kuka yi gashi ya ruɗar da ku har za ku wuta. To abun mamaki na ɗan Afirka shine, ni ban ga irin jin daɗi da ɗan Afirka ya miƙe ƙafa har zai zo ya yi faɗa da addini ba. Domin Allah ce, wala qad bawwa'na bani Isra'ila mubawwa'a.
ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات.
Kaji banu Isra'ila dalilin butulcewarsu. Wala qad bawwa'na bani Isra'ila mubawwa'a sidiqin.
Wa razaqnahum min at-tayyibat, mun azurta su ne da jin daɗin duniya. Dalilin jin daɗin sai Allah ce fa makhtalafu hatta ja'ahumul ilm. Ashe jin daɗi ke sa mutum ya butulce. Haka Allah ya faɗa akan mutanen Saba, ya ce laqad kana li saba'in.
لقد كان لسبإ في مساكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور.
Da kyau. To dalilin haka
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم.
kaji sai da aka faɗi jin daɗin da holewai, shine laqad kana li saba'in fi masakinihim aya jannatani ayyaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum. Allah ce ku ji daɗin ku a duniya, washkuru lahu, ku godewa Allah. Baldatun tayyibatun wa rabbun gafur, gari mai daɗi ga kuma Ubangiji mai rahama, kullun ƙara muku yake. Dalilin ni'imai fa a'radu, sai suka bijire. Ashe me ke sa ɗan adam ya butulce? Shine jin daɗi da ni'ima. Ka manta da mutanen Annabi Hud, ya ce wa qala la'u min qaumihi allazina kafaru wa
وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم بالحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون.
ya kulu. Kaji wa qala al mala'u min qaumihi allazina kafaru wa kazzabu bi liqa'il akhirati, sai Allah ce dalili wa atarafnahum fil hayati dunya, mun ni'imtar da su ne a nan rayuwar duniya. Kar ka manta a Suratul Kahfi mutumin nan wanda yake da aboki wanda ke da gona, bai tashi butulcewa ba sai da ya shiga gona wa dakhala jannatahu.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن الساعة قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة.
Qala ma azunnu an tabida. Kaji wa dakhala jannatahu, sai ya shiga gonarsa, wa huwa zalimun li nafsihi, yana mai zalunta kansa. Qal, sai ya ce ma azunnu an tabida hazihi abadan, ban taɓa tsammanin wannan gonar za ta ƙare ba. Don haka duk surutan da ake yi na cewa za a yi kiyama, komi za a tada jama'a, wai duk kowa zai mutu, ya ce duk wannan jita-jita ne. Ya ce kuma ko da zan koma, wala in rudittu ila rabbi la ajidanna khairan minhuma munqalaba, akwai qira'a kuma khairan minha munqalaba. Kenan jin daɗi ‘yan uwa shi ke sa mutum ya butulce. To amma akwai tausai ga ɗan Afirka, kaga shi ma ya matsa wai dole sai an je wuta da shi. Me za ka yi? Kakkumanta wannan wa'azin gaba ɗaya mun tsara za a yi shi ne a garin Dabai, Ɗanja Local Government, Katsina State a nan Najeriya. To, ‘yan ƙungiya da suke ce ba ‘yan ɗariƙa, ƙul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku kawo hujja in kun isa, ina dalilin ku? Yau kuma su ne suka je ga hukuma suka laga mayahi, suka je suka ce mutanen nan in sun zo hankali za su tada. Da kuka ce hujja, ashe yanzu kuma hujjar ta ƙare, saura sharri. Yanzu duk ɗan ƙungiya yanzu sharri kaɗai ya rage mai, amma dalili shi ya ƙare kwata-kwata. Saboda haka shi Alhaji Ahmad da ya gayyaci karatun da ke Dabai, muka ce mashi to ya taso ya taho Dabai ga tanan dutsen ma, kuma ita ma Dabai ɗin bi iznillahi ta'ala kusa za mu shige ta. Ja da baya ba tsoro ba, ja da baya da tsoro ne da ɗan alewa bai dawo ba. Kamar mun je ta, mu da ka ƙara mana ƙarfi ma ba maƙiya za a yi wata jajircewa. Ai sai da maƙiyi. Ka riƙe idan ka duka haka za ka yi kokowa da wani. Kai kaɗai ba ka iya tado ƙarhinka sai wani ya duko shi ma ya yi haka yana so ya kada ka. Sannan dukkan ƙarhinka zai taho dalilin yunƙurowar da wancan ya yi. Ko baka gane ba ne? Itatuwa guda biyu suna aje, wannan turaren wuta ne, wannan ba turaren wuta ba. Ba a bambance su sai an sa su wuta. Jewa su wuta ke sa ka gane ashe wannan ƙamshi gare. Don haka mu wani dalilin ma baka sanin akwai shi wurin mu sai ka matsa mu. In ka mu haka muna ta yawo, wani dalilin ya mu mutu ma baka ji shi ba. Yana saƙe. Saboda haka ɗan Afirka Bawan Allah, muka ce jin daɗi ke sa ɗan adam ya lalace. Suratul Jasiya ta yi bayani, zalikum bi annakum takattumu ayati llahi huzwa.
ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا.
Kaji sai da aka ce wa gharratkumul hayatud dunya, jin daɗin rayuwar duniya shi ya ruɗar da ku kuka zo kuka butulce. To in tambaye ka kai ɗan Afirka, kai yanzu yan kidnapping na farautar ka, ina duniya ta ruɗe ka? Ina jin daɗin duniya da ya ruɗe ka? Kullum kana cikin yunwa, kana cikin fatara, kana cikin baƙin talauci. Yunwa kawai ta ishe ka. Ina ka samu duniya ka same ta har ta zo ta ruɗe ka? Duk ɗan Afirka da ka sani, dukkan tunanin shi gaba ɗaya yana ƙarewa ne kan abinci. Magana abinci tun da aka haihe ka gidanku, wannan magana ita ka tashi ka ji babanku yana yi. Ka gada wurin ubanka, kuma kai ma za ka mutu ka bar ma 'ya'yanka. Kullum tunaninka abinci na ya ƙare, to ai na riga yanzu na sayo abinci, wai ku duba akwai sauran abincin nan, ka zo hita a ce tuwon nan fa bai kai dare. Yaro ya zo ya ce maka garin nan an ce bai isa. Kullum magana abinci kake yi. Ɗan Afirka, bawan Allah, kowa duk abin da ka sani tunanin abinci ne kawai ake yi. Kuma duk al'ummar da kaga suna yin tunani na abinci, to tunaninsu ya koma na dabbobi. Duk mai tuna abinci bai iya tuno abin da zai amfane shi. Baka isa ka tuno yadda ake kera komi ba duniya, ba ci gaban da zaka tuno, saboda da kayi shiru ba abin da zaka tuno sai abinci. Kuma dukkan maganar ɗan Afirka, to labarin shi rabin shi labarin na abinci ne. Ko mutum kaga zai tafi sai ya ce to za mu tafi neman abinci, ka zo fa za in ya dawo kuma ka ce to mun dawo daga neman abinci. Magana ce ta abinci. Masana'antar mutum da katar da shi sai ka ji ya ce wallahi nan muke neman abinci. Wai magana shi ta abinci yake, ba ranar da zai tuno wani abu da zai amfani al'umma. Baƙo za ka yi kawai da ya ga ya zo daga wuri kaza sai ka ce ya wajejen ku an samu ruwa, ya abinci can wajen. Ba fa baka zai yi ko ka bashi ba, amma daga kai bako sai ka ce can wajen ko an samu amfani. Saboda labarin shi na abinci ne kawai. Wanda ba a awo gidansu ha gwadon shi ake. Ana cewa wane shi ba a awo gidansu. Abun magana ne, abun kwatance ne. Yarinya ma za a iya ce mata wallahi ba a awo gidansu, dan ta natsu ta aure shi. Ƙwarai kuwa. To a ƙa'ida ne duk mai jin yunwa, duk wanda ke da matsala abinci wallahi bai tuna komi a rayuwa. Ka tuna kai kanka gidanka in abincin ka ya ƙare, akwai wani abu da kake tunowa bayan abincin nan? To mai jin yunwa shi a duniya banda abinci bai da tunani. Bari sai mai azumi ka je bayan la'asar, duk magana da zaka mai ce bari a sha ruwa. Ai saboda bai tuno komi sai abinci. Kowace magana ko labari aka fara da azumi sai a ce mu bari dai sai bayan sallah. Saboda labarin na abinci ne. Duk wanda ke da matsalar yunwa magana ya tuno ya ake kera magi, ya ake yin tumatirin gwangwani, wani ya za a yi a samo injin da zai yi kaza, ya ake sutura, ya ake kera mashin, ya ake kera mota, balle ya kai ga jirgin sama. Jirgin sama jama'a ba hawayin shi akai ba, wasu ne suka wuce abinci suka tuno ya ake jirgin sama. Ko ka ɗauka wahayin shi akai? To ka gaya mani wanda ke jin yunwa yana da matsalar abinci, ya zai ya tuno ya ake jirgin sama? Waya ce yanzu nan ake bugawa a kira mutum duk duniyar da yake, mai matsala abinci ya za a iya tuno yadda ake kera ta? Ɗan Afirka, ko mace ta yi hushi aka je sasanci sai a tambaya a ce kin rasa ci? Ta ce a'a. Kin rasa sha? A'a. To ba mu son shigantaka, maza ki koma ɗakin mijinki. Sasancin ya ƙare kawai. Dattawan magani za a yi masu hankali ne, saboda shi ba abun da yake tunowa a duniya sai abinci. Ko aiki kake wuri sai ka bari sai ka ji ce to in Allah sa akwai sauran abinci shi wurin ai zai koma. Ɗan Afirka, bawan Allah, ce da Allah ya sa yana da abinci wurin sai ya samu aiki wurin. Magana ce kawai ta abinci.
Ko tashi kai daga gari sai a ce to da abinci shi ya kare wurin sai ya tashi, ko kuma in ya tashi ya dawo sai a ce Allah ya sa abinci shi bai kare wurin ba, sai ya sake komawa. Dan Afirka, ka saki mace ka maido ta sai a ce Allah ya sa abincinta bai kare wurin shi ba. Ba magana wai tarbiyyantar da ita, gwada mata addini, koya mata yadda za ta yi ta ci gaba, tarbiyyantar da 'ya'ya kan ilimi, su koyi injiniyarin ko likitanci ko wani abu da zai taimaki al'umma. Kawai magana ce ta abinci malam. Dan kasuwa ya ce to ka saida mani, ni ma abinci zan je in nema. Magana ce dai ta mi? Magana ce ta neman abinci. Saurara ka ji. Ko zowa aka yi za a gyara gari, a gine-gine, a buge wuri, a saita, sai a ce to ya za a yi a tada jama'a suna neman abincinsu. Ka ji uban cin abinci, wai dalilin zai ci abinci ba za a gyara gari wai jama'a su zo su. Kuma wanda ke bayani sai ka ji jama'a suna ce mashi wallahi gaskiya ne. Kace ya za a yi jama'a suna neman abinci wuri a tada su a rushe wuri. Ka ji a cici shugaban yancin abinci na duniya. Ɗan Afirka bawan Allah sai ka ji mutum ya ce alhamdulillah ai yara na sama masa hanyar cin abinci. Uzubillahi. Ɗan Afirka kuma kakkai tsammanin wai talaka, hata manyanmu wannan magana ita ce cikin bakinsu don asali ita suka gado. Za ka ji mutum yana cewa to mun buɗe babban masana'anta aƙalla yanzu sama da mutum 1000 ke cin abinci wannan wurin. Ƙwarai ku a rediyo za ka gashi babban mutum ya sa babban riga da hula yana cewa to aƙalla dai sama da mutum 1000 ke cin abinci wannan wurin. Ko ƙarya za a yi ma sai a ce to ai yanzu haka an yi odar shinkafa tana can Legas kan jirgi ba a sauke ta ba. Bana shekara 7 tana bisa ruwa. Ce ɗan Afirka yanzu haka muna ciyar da ɗalibai na firamare ko na sakandare, ana ciyar da su abinci. Allahu akbar. Ai baka lura ba an maida ka dabba. Ita dabba fa ita ce ba ta tuno taguwa, ba ta tuno wando, ba ta tuno ya za ta kera wani abu na ci gaba. Ita dabba ita ke tuno abinci. To duk ɗan adam da ya zama tunanin abinci yake, zuciyar shi ɗaya da ta dabba, saboda dabba ita ke wannan tunanin. Sai kun wuce abinci ku fara tuno technology a rayuwar duniya. Ɗan Afirka bawan Allah, kuma kar kai tsammanin wai mutanen Afirkan ba su da basira ne kwata-kwata. Duk cikinsu waɗanda suka je ƙasashen waje suka wuce tunanin abinci suna tuno duk abubuwan da ka sani na ci gaba. Bari in buga muku misali da wasu mutane kaɗan. Mu ɗauka mu buga misali da wani bawan Allah, Jenadi Aliyu. Mutumin jihar Sokoto ne, Tambuwal Local Government, har gidansu na sani a wani ƙauye ana ce mai Dogon Daji. Da na je saboda tarihi sai da tambaya aka gwada man gidan. Da ya bar ƙasar nan ya tafi America aka ɗauke shi aiki, ya bar tuna abinci. Shi ya ƙirƙiro motar da ke amfani da hasken rana, kuma shi ne shugaban zana mota na General Motors da ke America. Saboda ya bar tuno abinci. Da nan ya tashi wallahi tallahi ba abin da zai riƙa tuna sai abinci. Ni na gaya maka wannan magana. Ɗan Afirka, ka ɗauki Sahit, shi wani bawan Allah ne, shi kuma jihar Ogun yake. Shi ƙirƙire-ƙirƙiren da yayo suna da dama, shi ma saboda ya bar ƙasar ya daina tuno abinci. Akwai waya wannan iPad irin abin nan tablet ɗin wanda ake rubuce-rubuce da ita. In sifa shi ya ƙirƙiro ta, kuma mutumin Ogun ne. Ɗan Afirka, mutumin Osun, ɗan Afirka bawan Allah. Amma kai yanzu iyaka tunaninka da kayi shiru kawai abin da zaka tuno shine magana abinci. Kuma dukkan matsalan mu ta Najeriya ko ta Afirka magana ce ta jagoranci. Kakka taɓa riya matsalar wai daga wani wuri. Kawai matsala ce ta jagoranci. In ba Najeriya ba, ina ne zaka ga akwai da babu haɗe wuri ɗaya? Ga arziki ga tsiya cikin kwano guda, wadata da talauci cikin aljihu ɗaya, yunwa da ƙoshi cikin ciki guda. Shi ne ƙasai tana cike da arziki, ‘yan ƙasai kuma talauci na cin ubansu. Ko baka gane abin ba? Ƙoshi ne Da yunwa haɗe cikin ciki guda. Saboda matsala ta jagoranci. Ƙasai fa cike take da arziki, amma kuma al'ummar ƙasai talauci kawai ce suke cikinta. Kuma duk abin da ka sani daga cikin abubuwa guda biyar waɗanda su ne wadata a duniya, to Najeriya ba abin da ta rasa. Mu ɗauka maganan mai, crude oil, irin albarkatun da ke cikin shi illa masha Allahu. Na biyu, muna da ƙasar noma, duk abin da ka san ana nomawa a duniya, Najeriya akwai ɓangaren da za a iya noma wannan abu. Ina fata an gane. Sannan mu ɗauka makiyaya, duk nau'in dabbobi akwai inda za a kai su su iya rayuwa a nan ƙasanmu. Ina fata an gane. Sannan sai al'umma waɗanda suke da fikira da tunani, sai mu ɗauka albarkatun ƙasa irin su zinariya, ba abun da babu a cikin ƙasai. Amma ya za a yi a inganta abin mutane su amfana shine matsalar jagoranci. Mu ɗauka man fetur da gare mu a ƙasai. Nan ƙasai za a fidda man, amma sai a kai shi wata ƙasa can za a tace shi, mu kuma mu biyo mu je mu sawo tataccen mu kawo shi. Kuma a riƙa cewa ana wuyan man. Me matsalai shine masu cin hanci da rashawa, akwai waɗanda wannan hanya ta fidda mai da kai shi waje a maido shi shine hanyar arzikinsu. Saboda haka ba za su taɓa yadda a gyara wannan matsalai ba, domin daga radda aka gyara matsalai su kuma hanyar kuɗinsu ta yanke. Don haka da a gyara matsalai gara al'umma su dawwama cikin wannan bala'i. Kamar yadda matsalar tsaro take. Matsalar tsaro shi ma ai za a cire kuɗin a ba da, ya za a magance matsalai? To waɗanda ake ba kuɗin su kasafta na tsaro, in matsalar tsaro ta wuce an gama kasa wannan kuɗin. Saboda haka da a daina raba wannan kuɗin gara duk wanda za a kashe a kashe su a wurinsu. Ina fata an gane. Ɗan Afirka, saboda sun yadda duk abin da zai faru ya faru kawai, inda za a kasa su ɗin a ba su su ci abinci, shine magana. Mu ɗauka albarkatun ƙasa irin su zinariya, maimakon ƙasar ta ɗauka a gwamnatance, ai ma'aikatun da za a taimaki al'umma a wurin a riƙa fiddowa, sai dai a bar mutane su je su yi illegal, su je su tono wani acid su shaƙe shi ya kashe su, rami ya rifta da wasu ciki su mutu, shikenan. Ɗan Afirka. To mu lura, akwai wani abu muhimmi wanda duk wani mutum mai hankali idan ya natsu zai gane cewa waɗannan abubuwan da Allah ya hore mana, albarkatun ƙasa, ƙasar noma da sauransu, to mutanen ƙasai su ne matsala, ba ƙasai ba. Ƙasai ita ba ta da matsala, ko me kake nema akwai. Matsala tana jikin mutanen ƙasan. Noma da ake yi, irin noman da ake shekara 100 da ta wuce, yanzu ma saboda ba waɗanda za su kawo mana ci gaba, irin shi ne ake yi. A ka ga wuri fili iyaka, amma hudawa za a yi, a shifka, a nome wannan abin, shikenan a zamna kuma zaman kashe wando sai baɗi in Allah ya kai mu. Ka je ƙasashen da suka ci gaba, wuri mai faɗi daga nan zuwa can, nan za a inganta duk abin da ake nema a samu, a bashi ruwa ya zama kullum ana fidda amfani, ba radda zai yanke iya rayuwa kawai. Ruwa na gudana ciki ana ɗebo amfani, abun bai yankewa sam. Akwai ƙasashen da ba a ruwan ma na sama, in dai a zuddo ruwa ne daga sama a shifka wani abu ya fito, wallahi ba a yi. Amma ba su da matsalar abinci. Mu ɗauka Oman da nake zuwa, ba a ruwa can. Ba ruwa ake ba, ba magana a yi ruwa wai ka shifka wani abu. Ko nan Misira ba a yin ruwa ka shifka wani abu ya hito ka girbe shi, ba a yi. Bai wuce a ɗan yayyahi na kwana 2 3 an gama, ba a ƙara yi. Amma ba wanda a duniya zaka ji ya ma magana matsala abinci. Ga Saudiya. Su mamaki suke in na ce masu mu Afirka kawai za a riƙa zuddo ruwa daga sama. Su a Qur'ani suka ga ana cewa anzalna minas sama'i ma'an dahura. Amma mu ce ai ta ruwa shifka na hitowa, wallahi kewayewa ake in kana ba da wannan labarin. Ka ce ana ruwa ya ta zubowa har amfani ya fito, kewaye ka za a ka tara taro. Yanzu ka ɗauka irin China, manya-manyan ƙasashe, a ce can ne ake zuddo ruwa suke da kurmi irin wannan. Ɗan Afirka, bawan Allah, ka ɗauka makiyaya, Irin makiyayar da ake amfani da ita ma shekara 100 da ta wuce ita ake yi yanzu. Ba za a yi gidan gona a samu shanu ko dabbobi a killace a yi masu allurai su ba da amfani linkin ba linkin wancan ba a yi. Ba wanda zai kawo muku wannan ci gaban. Kuma su al'ummai masu tunanin waɗanda gare mu dama abin da muka faɗa guda biyar ne, na ƙarshe shine al'ummai. To su al'ummar gaba ɗaya firgice suke, tunanin abinci ya hana su tuno abun alkhairin da za su taimaki kansu, balle kai ɗin su taimake ka. Saboda mi? Saboda ko da zaɓen shi kuka ya kai wani matsayi, ai ya hito daga matsala abinci ko? Kuma yana rayuwa yana ganin masu matsala abinci. Saboda haka zai haukace ne ya ci gaba da handama, yana wawurowa, yana tarawa, tsoron kada wannan matsalar ta yunwa ta ƙara dawo mashi. Wannan tsoron shi zai sa wawura kawai ke gaban shi na tara, zai tara abin da ko shekara 1000 zai bai cinye shi. To wannan haukan sokin ya same shi. Bai hita ba. Ɗan Afirka, mu ɗauki ki Ashak Hamud As-Sawafi ko mu ɗauki Bin Baz wanda kowa ya san shi. Bin Baz shine limamin Makka. Limamin limamai duk duniya ga baki ɗaya za mu ce limamin ta ne saboda shine shugaban limamai a Saudiya. To makaho ne, kuma makahon da ya tashi da makamta ba daga baya ya makamce ba. A hakan yayi ilimi. Sheikh Hamud As-Sawafi a ƙasar da yake ya tashi a matsayin makaho, bai taɓa ganin kowa ba a duniya, a haka yayi ilimi. Kai na tabbatar da cewa in Najeriya aka haife shi dole sai yayi bara. A haye ka ba ido, masu idon nawa ka gana yin bara? Balle makaho, shi makaho tsammani ake ma akwai wata aya da ta ce makaho da kuturu da gurgu su yi bara. Wallahi tallahi akwai wanda yake tsammani akwai wannan aya ma cikin Qur'ani. Amma in wani ya zo yana bara lahiyayye sai a ce ikon Allah. Lahiyar shi kalau amma yana bara. Wato zato yake shi makaho da kuturu da gurgu akwai wani wurin da Allah ce su wa'annan bara za su. Ɗan Afirka, bawan Allah. To mu lura da wani abu guda ɗaya. Duk abun da ka sani ɗan adam yana rayuwa a bayan ƙasa a kan shi, matuƙar bai da waɗanda za su yi control ɗin shi, wallahi tallahi banda shirme babu abun da zai yi. Ai tasowa kai hannun al'umma ya danganta ga irin abun da aka koya maka, abun da aka koya maka shi za ka yi. To yanzu su waɗanda suke su ne matsayin jagororinmu, su muke zaɓe a matsayin su jagoranci ƙasai. Su kansu dalilin sun san muna da matsala abinci, tunanin abinci muke yi. Ba su kunya su ƙi yin aiki su shahe shekara 3 ba su yi komi ba. Sun san a cikin shekara ɗaya ƙarshen nan za su saye ku da abinci. Abinci malam. Da abinci kewayewa za a zo ana raba muku taliya, ana raba muku shinkafa, bayan an yi shekara 3 ba ruwansu da ku. A raba muku buhun masara, a zo ana ɗaukar ka hoto za a baka buhun shinkafa. La ilaha illallah. Ɗan Afirka. Bawan Allah. Kai kuma da yake sakare ne sai ka zo ka miƙe kana to wallahi Allah dai ya saka musu. Mutum ne wanda haƙƙinka da ke ƙarƙashi da naka da iyalinka da zuri'arka duk in ya inganta za ku zanna lafiya ba ku da matsala. Shine zai baka buhun shinkafa wai ake ba bidiyo kana cewa to Allah dai ya saka mashi da to na uban shi ne ya baka. Da saka mai da mi? Daga shi riƙe man. Saboda sun san kawai za su iya saye ku cikin ƙaramin lokaci da mi? Da abinci. Da sun san cewa kun san kanku, kun san abin da kuke. Mutum zai zo kamfe ya kawo shinkafa da taliya da buhun masara ya jibge ku ce mu ba wannan ne matsalan mu ba. Mu yi ajanda da kai alkawari, mi za ka yi mana, muna da matsala kaza da matsala kaza da matsala kaza, za ka magance mana ita a matsayinka na mai mulki wanda haƙƙinmu zai zo hannunka. Saboda haka zancen taliya kada shinkafa, ku buɗe mota su wani ku maida mai shinkafa shi cikin mota, ya zo mu yi alkawari. Mu dama kan mu san kama muna ci muna sha, mu ba dabbobi ba ne. Saboda haka duk wannan suturar da yau a tanwa da hoto da hoton ƙato wai a ba matarka ta ɗaura a duniya, baka taɓa ganin wanda ya maida ka dabba kamar wannan ba. Ya baka a tamfa da hotonka da hoton shi, matarka ta ɗaura. To me kake ni? Kana nan ta riƙa ganin shi kenan ma. To in kun san kanku kwata-kwata, ya kamata ya zama al'ummar Najeriya mu waye, muna da ajanda. Duk wanda ya zama za a zaɓe shi, Wajibi a zanna da shi a yi alkawari menene zai yi. Naira 1 in ya ba da kada ansa. Mai koyi da Annabi Sulaimana mana. Kakkamanta Annabi Sulaimana mata ce ya gani tana wata hanya ba daidai ba, sai ya aika mata da saƙo na tsuka zanna. Da ya aika mata da saƙo ya ce Allah ta'alu alayya wato ni musulmin. Haka akai. To ita da ta ga wannan abun sai ta tsaya ta yi tunani, ta ce to na san abun da zan yi. Kuɗi zan haɗa in aika mashi, zan aka haɗaya, zan hada hadaya, dan ya ce hadiya kyauta, don haka ba ta yi kyautar iyaka ba, dole akwai abubuwa da yawa da ta haɗa na amfani, ta ce aje a kai mashi. Ta ce wa inni mursilatu.
وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون.
Ta ce ni zan aika mashi da kyauta, don haka sai mu saurara mu ga mine ne ma'aikan nan za su dawo mana da shi. To me ya faru?
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتيكم.
Falamma ja'a Sulaimana, lokacin da ɗan saƙon ya zo wa Sulaimana, qal sai Sulaimana ya ce atumidduna ni bi malin, ni za ku ƙara ma kuɗi? Ni kamar ni Sulaimana za ku ƙara ma kuɗi? Ya ce to fa ma atani Allahu khairu mimma atakum, na hi ku kuɗi. Ya ce abinda Allah ya bani ya hi abin da ya baku. Ya ce bal antum bi hadiyatikum tafrahun, ku ne wannan abun yake burgewa. Sai ya ce
ارجع إليهم فلنادينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Mu fa ba mu kwan mu sai da zakara, duk abin da ka ji mun faɗi akwai aye da muka ce in ɗan siyasa ya kawo ku ce ya maida. To haka Suleiman ya ce irji ilaihim, ku kwashi kayan ku koma da su. Falanatiyannahum. To zan tambaye ka, mi kace yanzu inda Suleiman yana da matsala abinci? Ka gaya mana abin da zai faru inda shi Suleiman yana da matsala abinci. Saboda haka duk wanda ya juya rayuwarka ka riƙa tuna abinci, wallahi ya maida ka dabba. Duk wanda ya maka sana sai ka zanna ka riƙa tuno abinci, wallahi alazim ya maida ka dabba. Saboda haka duk wanda za ku zaɓa ina gaya muku, ku zanna ku yi ajanda da shi, kar ku ƙara ansa a tanwa. Ku ba ansa taliya, mutum ya zo ya baku abu na rana ɗaya, ya baku sabulu, ya je wa ku bala'i mara iyaka da ku da 'ya'yanku, ba za ku samu ilimi mai inganci ba, ba za ku zauna lafiya ba, saboda an baka taliya. Saboda haka akwai buƙata na cewa kusan siffofin masu mulki na ƙwarai guda 17 da ke cikin ƙur'ani. Akwai siffofi na jagorori masu mulki na ƙwarai guda 17 cikin ƙur'ani. Duk wanda ya zo ku ɗaga shi haka ku dire ku tuno abu 17 ɗin nan, shi ma sai ku kalle shi. Ya cika su ko bai cika su ba? Za ka kawo mana su yanzu jere Alaramma cikin ƙur'ani. Kafin nan bari wani gyaran fuska, amma yana da alaƙa da ilimin larabci, karatunmu na masussuka da muka yi mai taken wuya mai sa a cinye iri. Akwai ƙadaf laha da muka karanta, idfa billati hiya ahsanu sayyi'ata nanu alam bima yasifun. As-sayyi'atan nan shine a matsayin maf'ulun bihi, can kuma fussilat da ya zama wala tastawil hasanatu wala sayyi'atu, wato fa'ili ne na ɗaya da fa'ili na biyu, muka fassara shi a matsayin maf'ulun bihi, amma wannan sai ma waɗanda suka ɗan yi zurfi cikin larabci muka ce bari mu yi gyaran huska. Sai mu gangara kan wannan siffofin na masu mulki guda nawa? Guda 17 cikin ƙur'ani. Na ɗaya shine duk wanda za a zaɓa ya zama mai mulki ya jagoranci al'umma, dole sai ya zama mutum ne mai ƙarfi, ba rago ba ne. Ana da buƙatar ƙarfi a cikin mulki, ya zama za ka yi abu da kazar-kazar, kai mai ƙarfi ne ba wai mara ƙarfi ba. Na ɗaya kenan. Ƙur'ani ya ce isbir ala ma yaqulun wa zkur.
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد
Allah ce Annabi Muhammad isbir, ka yi haƙuri alama ya kuluna akan abin da mutane suke faɗi. Wazkur, ka tuna abdana bawanmu Dauda zal'aidi ma'abucin ƙarfi. Kaji ana cewa wa ayyadana bi ruhil qudus, mun karfafe shi ko? Kaji ana cewa wallahu yuwayyidu bi nasrihi, Allah yana karfafawa da taimakon shi, yana ƙarfafa wanda ya so da taimakon shi. Haka ne? To zal'aidi mai ƙarfi ake so. Wannan yana nuna maka kenan matuƙar za a yi mulki dole ya zama kun cire tsoho, dan da ciwon ƙugu zai ji ko da na ƙafa. Duk mutumin da ya tsufa, abubuwan shi da yawa na jiki sun fara aiki, in ya ce zai yi wani motsin wallahi ƙugun shi sai ya amsa. Saboda haka duk wanda ƙugun shi ya motsa, mutanen Najeriya miliyan 200 ya bar tuna su, ƙugun shi yake tunawa. In kunnen shi ya amsa wallahi kunnen shi zai tuno, sai dai ta Ingila. Ina tabbatar maka da awazin shi sun amsa ya bar tuno kowa duniya sai awaza ta yi. Saboda haka shine Allah ce zal aidi, dole sai mai ƙarfi. Siffa ta ɗaya kenan. Wannan yana nuna maka kenan banda marar lahiya. Marar lahiya shi asibiti ake kai shi, magana ce ta jinya. Amma kai kana marar lahiya, al'ummar miliyan 200 na jiranka. Ina fata an gane. Duk wani mai wata na ƙasa banda shi, gurgu ne kai, ido ɗaya gare ka, wata matsala gare ka jiki, kai wannan ka yi haƙuri ka zama mabiyi. Duk wanda ke da wata lalura, tunda ba ya zama wai duk ƙasar masu lalura ba ne, ba dirarre mai ƙarfi ne. Na ɗaya kenan. Siffa ta biyu, sai wanda ya zama bai tsoro, zai zartar da abin da ya san daidai ne, bai tunanin wai bayan ya gama mulki ƙasashen duniya za su yo mai ca. Sai ya zama bai da tsoro. Dan in ka ce zal'aidi, ayar gaba ta gaya ma shi ne ɗabi'ar Dauda.
Innahu awwab.
Kaji shi mai zartar da abu ne kawai ya maida al'amarin shiga Allah, bai tsayawa ya tuna kowa. Matuƙar ya san abu daidai ne, to zancen tsoro bai tare da shi. Shi yasa dalilin haka kau Allah ya ƙarfafi mulkin shi, wa shaddadna mulkahu.
Wa shaddadna mulkahu wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab.
Allah ce wa shaddadna mulkahu, mun ƙarfafi mulkin shi. Kuma wa atainahu al-hikmata wa faslal kitab, rabe magana kenan. Duk abin da ya kulle da yayi magana za a fahimta, saboda yana da ƙarfin zartarwa, ba tsoron wani yake ba. Siffa ta nawa? Mu tafi siffa ta uku. Dole ya zama mai ilimi ne. Ba daidai ba ne ku bari jahili ya jagorance ku, ya kawo takardun shi mi ya karanta. Dole ku tsefe shi ya kawo abin da ya karanta. Ya karanta ɓangaren mulki, ya san abin da zai kawo tattalin arzikin ƙasa, ya san yadda zai kawo tsaro, ya zo ya bayani kan ƙwarewar shi. Da wannan Annabi Yusuf da ya roƙi mulki, bayanin da yake nan. Ba ca ni tsoho ba ne ko shekara ta kaza, ce ka qala ij'alni ala
Qala ja'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim.
Qala, sai shi Annabi Yusuf ya ce ij'alni ala khaza'inil ardi, sanya ni in zama ni ne ministan albarkatun ƙasa. Ya ce domin ni inni hafizun, ni mai riƙon amana ne. Ya ce kuma alimun, ina da ilimi, ni ba jahili ba ne. Ashe dole ku nemo mai ilimi. Ba daidai ba ne ya zama ga masu ilimi birjit a cikin ƙasa, amma a ɗauko wani da ƙiƙi a ce shi za a baku, shi zai jagorance ku. Siffa ta nawa? Mutai cikin Ƙur'ani. Sannan sai ya zama mai basira ne. Dole ya zama yana da basira, banda da ƙiƙi a mulki. Fikira da basira, dole he da basira. Shine ya ce wazkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub.
Wa zkur ibadana Ibrahim wa Ishaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar.
Kaji maganan mana. Allah ce wazkur ibadana Ibrahima, ka tuna bayinmu Ibrahima da Isma'ila da Ishaqa da Yaqub. Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub. Sai aka ce ulul aidi, an ƙara kawo ƙarfi. Sai aka ce bayan ƙarfi kuma wal absar, ya zama suna da basira, su ma abuta basira ne. Dan haka in za ku zaɓi mai mulki dole ya zama yana da basira. Su kuma masu basira suke tantance masu basira. Ba a ce ma daƙiƙi ya gano mai basira, ai bai san kayi basira ko baka yi ba. Baka da ma'auni, malam shi ya san malam, mai kuɗi shi ya san mai kuɗi.
Ƙwarai kuwa haka take. Don haka kenan dole ya zama mutum yana da basira. Siffa ta nawa? Mu yi gaba. Sai ta nawa? Sai mu tafi ta biyar. Dole ya zama mai mulki ya zama mai sauraron ƙorafi ne na al'umma. Dole ya zama yana sauraron me al'umma ke cewa da yake mulkin nan. Hanyoyi na samun labari yanzu tun da zamani ne, dole ya zama yana sauraron rediyo, yana sauraron jarida, yana kuma karantawa, yana kallon talabijin, kuma yana sauraron ɗaiɗaikun al'umma, kuma yana yin fita ta sirri ba a masan shi ba ne, ya ji abin da al'umma ke ciki. Kuma dole ya riƙa sauraron maganganun maƙiyan shi, ‘yan adawa, saboda su za su riƙa tada ka, kakka biye ma masoya da masu ƙaunarka da ‘yan maula masu samu wurinka, waɗannan ba za su gaya maka gaskiya ba. Maƙiyi an san zai yi suka ya sharri, amma a ciki wata sa'a zai tada ka bacci kan wani abu. Ina fata an gane. Dole ya zama ana sauraron ƙorafin al'umma. Kada ku manta, Annabi Sulaimana tafiya yake yi, tururuwa ta yi ƙorafi ta yi bayani, ya saurari ƙorafin kuma ya yi dariya ya gode ma Allah saboda wannan abun da ya faru ya ɗauki mataki a kan shi. Hatta iza atau.
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Ɗan Afirka, shin wai in mutum ya zo ya ce ku zaɓe shi, kuna tantance wannan abubuwan kuwa? Ko kuma buhunan shinkafa da buhun masara ake baku? Da kuɗi 100,000, a an baka da a baka miliyan 1. Jiki magayi. Allah ce hatta iza atau ala wadin namli, har lokacin da su Sulaimana da rundunar shi suka zo daidai wani wadin naml, kwari na tururuwa. Qalat namlatun, sai wata tururuwa ta ce udkhulu masakinakum. Shine qalat namlatun, ta ce udkhulu masakinakum, ku shiga gidaddajinku. Sai da ta yi uzuri saboda tsabar adalci na Sulaimana, ita kanta ta bashi uzuri, ta ce la yahdimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Kada Sulaimana da rundunonin su natsu su tattake ku alhali ba su sani ba. Ka saurari wannan magana, yana jin magana.
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي.
Ka ji magana ji. Kawai sai ya murmushi ya dariya da ya ji korafin nan, sai ya ma Allah godiya da Allah ya sa ya samu labarin matsalar wannan tururuwa kuma ya magance ya hana abin ya faru. Inna lillahi wa inna ilaihi. Tururuwa sauraron korafin al'umma kenan. Talaka ɗan Afirka, mu yi gaba. Sai mu je na shida. Sai kuma in al'ummar suka yi ƙorafi sai magance masu abin da suka yi ƙorafi kan shi. Kaji al'umma suna ƙorafi, muna da matsalar kaza, muna da matsalar kaza. To sai maganan magance matsalai, dan kaji labarin suna cikin matsalai, ai ba shine mahita ba. Magance matsalai. Wannan ya faru, mu je maganar Zulƙarnaini mana. Sun mattaba a sababan hatta iza balaga baina suddai.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
Annabi Sulaiman sai ya bi tafarkin shi na tafiya, sababiyar da yake tafiya, ya je ya tadda asuddai Zulƙarnaini kai, sai ya tadda asuddayin tsakanin wani bango guda biyu. Yana zuwa ya tadda al'umma, sai ya tadda su tare da wata matsala. Suna zuwa sai suka ce mashi suna da wata damuwa, shine hatta idza balaga baina suddaini wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla. Suna ganin ga sarkin su ya zo sai suka kawo korafi.
قالوا يا ذا القرنين إن ياجوج وماجوج مفسدون في الأرض.
Sai suka ce akwai Yajuju wa Majuju suna takura mana, mabarnata ne a bayan ƙasa.
فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
Gaya Mana nawa za mu baka da Allah ka sa mana katanga ka raba mu da su.
قال ما مكني به ربي خير.
Ya ce kai, matsayina da Allah ya bani ya fiye mani abin da za ku tara mani, ni ba neman duniya ya kawo ni ba.
فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما.
Ya ce ina so dai ku taimake ni da ƙarti su kama mani in zo in sa maku tsari tsakaninku da su.
آتوني زبر الحديد.
Ku kawo mani roduna.
حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا.
Har lokacin da ya daidaita tsakanin wannan roduna da duwatsu guda biyu sai ya ce to ku yi man zuga-zugi.
حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرج عليه قدرا.
Sai da ya maida shi ya jajawur, ya jajir 1000 degree. Sai ya ce ufrig alaihi qidran. Ya ce to ku sanya mani dalma sama. Aka zo aka sa dalma tun lokacin ake walda. Sai ya ce yaya?
فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
Ya ce to wannan matsalai an magance maku ita, maganar su hauro ta sama ba su iyawa, maganar su huda nan ma ba su iyawa. Shine fa masda'u an yazharuhu, ba su iya hawowa ta sama, wa masda'u lahu naqaban, kuma ba su iya hudawa. Kuma maimakon ya kurari da ya gama sai ya ce ya
قال هذا رحمة من ربي.
sai ya tawadu ya ce to wannan rahama ce daga wurin Allah, Allah za ku gode mawa. Inna lillahi wa inna in da za su yi ma su zo su ce su suka yi din ma ba komi mu. Tunda yanzu komi za a baka sai an ɗauki hotonka. Komi za a yi ma sai an ɗauki hotonka. Ɗan Afirka, bawan Allah. Don haka wajibi ne ya zama za a magance ƙorafin al'umma. Na bakwai, idan al'umma suna da matsala, sai ka ba da dama a je a magance matsala ka biya komi, to sai ka je kuma ka bi diddikin aikin. Ka ga me ake ciki, ana yi ko ba a yi, ba aiki za ka yi ba. Sai ka bi diddiki kai kace kana iyawa. Shi ma mu koma tarihin Annabi Sulaimana mana. Lokacin da ya sa aljanu suke aiki da su kansu al'ummai, wurin yake zuwa ya dogara sanda ya tsaye. Har lokacin da bai da lahiya ma ya je wurin ya tsaya, dan a wurin ya mutu. Falamma qadaina
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساته.
falamma kharra
فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
falamma qadaina alaihi al-mauta. Lokacin da mutuwa ta samu shi Annabi Sulaimana, Allah ce ma dallahum ala mauti, su kansu aljanu ba wanda ya gwada masa cewa ya mutu illa dabbatul ardi, sai gara ta akulu min sa'atahu, lokacin da ta cinye sandashi. Falamma khara, lokacin da ya faɗi, tabayyana jinnu, sai aljanu suka bayyana wa mutane suka ce allau kanu ya alamuna al-ghaiba, da mun san gaibu ma labisu fil azabil muhin. Ai su aljanun su ne fa'ile a wurin. Tabayyana jinnu kenan aljanu suka bayyana wa mutane sai aka yi hazafin shi. Ina fata an gane. Suka ce allau kanu ya alamuna al-ghaiba ma labisu fil azabil muhin. Kenan ya nuna maka suna tsaye suna aikin shi, kuma Annabi Sulaiman ya zo da kanshi ya dogara sanda shi ya tsaya wurin. Jibi mulki irin na Sulaiman shine wa ya ce Allah ka bani mulkin da ba za a ƙara ba wani irin shi ba, amma sai da ya bi diddiki. To ya zaka ka ce mana wai duk ka hidda kuɗi ka ba da kan wannan matsalai, baka je gurin ba kuma. Dan Afirka. Saboda haka dole in dai mai mulki na ƙwarai ne sai ya zama duk abin da ya sa yana bin diddikin abu. Mu yi gaba. Na takwas, sai hukunta mai laihi da kuma bincike kan laihin a ga ya tabbata don kada a zalunce shi, da kuma yi mai hukunci daidai da laihin shi kada a ƙetare iyaka ciko ya biya ka, da kuma yi mai uzuri in yana da dalili mai ƙarfi na yin wannan abun, da kuma yi mashi afuwa idan ya yi abun ne kan kuskure. Kila ba ku fahimci abun ba. Na farko na takwas shine hukunta mai laihi, bincike a kan laihin shi kada a je a zalunce shi a yi mai hukuncin da bai yi wannan laihin ba. Yi mai hukunci daidai da laihin shi don kada a ƙetare iyaka ciko ya biya ka.
Yi mashi uzuri idan yana da dalili mai ƙarfi na yin wannan abun. Yi mashi afuwa idan an fahimci kan kuskure ya yi abu. Abu ɗaya ne, ƙwara ɗaya ne wannan. Ina fata an gane, ƙwara ɗaya ne wannan talin talin. Kakka ce mani takwas, tara, goma kenan, sha kaza. Ƙwara ɗaya ne wannan, na ƙarƙashin na takwas. Shine Ƙur'ani ya gaya mana yadda abun yake. Wata faqqada tsaira.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Wata faqqada tsaira, a natsu. Take shi Annabi Suleiman sai binciki tsuntsu bai gan shi ba. Faqala mali.